Babu yanda za a yi a yarda Tinubu ya kawo wani sojoji. Kuma ai ba yau ba daman da ya fara wannan nace Tinubu za mu shiga kahon guda zan dawo. Kuma alhamdulillah duka 'yan Najeriya da tijawa sun tashi sun faɗakar, malamai sun hau mumbari Juma'a da ta huce. Duka har wannan kai Shak Yahaya Jingirde da yake shi abokin shi ne ma ya ce kai wa mun jiwa za ka ɗauko faran shi, to mai son ka zai gaya ma gaskiya. Ya gaya mishi gaskiya, ya ce an ce ba mu ji ba kun yi magana malam, ya ce to yanzu ba mu yi magana ba, Tinubu ba za ka kama ba Faransawa. To ya yi magana Latijo, Allah saka mishi da alkhairi. Malamai da sun yi magana, senatoci sun yi magana, su Indimi sun yi magana, a dukkan su waɗannan suna ja'atu duka sun yi magana, a Menjo Al-Mustafa duka sun yi magana. To ya Najeriya sai dai ban san ba a ina ne zai je ka sojojin horon shi, ko gidan shi ba zai iya ba ka sojojin horon shi, barantana ya kasa a cikin Najeriya ya sansani. To wannan shine abin da ya shahi wannan abin da Tinubu. Akwai magana ta gas, su 'yan Morocco da su da Macron suna so kal wannan projet kin namu na Niger, Nigeria, Algeria ya yi resur. Suna so su yi sabote. 'Yan Maroc suna so su zo su sa projet kin su wanda sai ya ɗauki kusan shekara 10 ma in ma ya iya yi resur kin. Zai iya ɗaukan shekara 10. Ya ƙasashe wajen guda 15 zai bi, kuma ta ruwa zai bi. A yaushe ne za su yi shi? To wannan kwatini bututun na Najeriya tuni ya kusa kariya ma ko ma ya kare. Yanzu 'yan Algeria nake bibiya a bisa kan wannan magana ta Trans-Saharan Pipeline kin nan da za a yi, wanda 'yan Algeria suka ce bai huce ba kamar kilomita 700 da ya saura a kare. Suka ce ana sa ran a kare shi a 2000 ga wannan 225 wannan ko 26 kai kama zuwa baɗi baɗi kowace ma nan da shekara 2 dai. To in muka fara samun gaskin nan, Niger da Najeriya arzikin mu zai haɓaka. Niger wani irin arziki ne ba mu da, Najeriya ne irin arziki ne ba mu da. Mu zo mu zamna yanda muke wannan abin da aka zo aka gamu ba kwanan can ba a Niger an je an yi taro na 'yan wanda yaren Hausa, 'yan Arewa na journalist da sauransu. Yanzu wannan gida na Arewa da akwai a Kaduna, gidan Arewa inda gidan Sardauna inda aka kashe shi, Allah gafarta mishi. Nan ba an maida shi ba kamar wani museum ne a Kaduna, ko ba haka ba ne? 'Yan Kaduna museum kinmu ne a nan ko na Arewa da sauransu. To wannan culture na Hausan ma yanzu mu dawo mu ƙara ƙarfafa wannan Hausar. Wannan Hausa yanzu ka ɗauka a ko ina a duniya ana ta. A nan America a jami'a ana koyi Hausa. In ka tahi yanzu Makka, harshe na biyar shine Hausa. Qur'ani a Hausa ake buga ta. In ka tahi Makka za a baka Qur'ani a ce ka zaɓa ko na Larabci ko na Faranshi ko na Ingilishi ko na Hausa ko na Urdu. To akwai Hausa a ciki. Ko a bisa kan wannan in kuka tahi Makka ba kuna gani ba ana sa da Hausa, ko translate ana yi da Hausa. To yanzu duk inda ka je duniya ana Hausa. Ga BBC akwai Hausa, RFI akwai Hausa. Hausa tana da ƙarfi. To za a zo a zamana masanan mu zuwa gaba. Akwai wani tantauna da muka fara da yawa daga cikin 'yan uwa na arewacin Najeriya da sauransu, yanda za mu yi mu gani duka waɗansu abubuwan mu tsarin ma a maida shi da Hausa ko na karatun. Mu huta daga Ingilishi, mu huta daga Faranshi. Wani ya zo raba mu. To daga haka ne duka aka samu aka waye mu kwakwalwar mu da sauransu. Kakannin mu duka tare suke. Niger, Nigeria ba wanda ya isa ya raba su. To wannan shine kenan abin da ya shafi wannan ziyara ta Tinubu. Kun gani wannan su ne maganganu da suke faruwa. 'Yan ta'adda in suka zo za a iya su gama su haddasa husuma tsakanin 'yan uwa, tsakanin Niger da Najeriya, kamar yadda suka yi South Korea da North Korea, kamar yadda suka yi gashi da suna Pakistan, Kashmir da su wani Afghanistan, duka 'yan uwa ne suka rarraba su. Kamar yadda suka so suka yi Iran, Iraq, kamar yadda duka haka ne suke yi. Diviser pour mieux régner, divide to conquer, a raba kai dan a mallaka, aƙida ta Fir'auna. Kuma waɗannan in suka kawo su 'yan ta'addal wannan ne za su taimaka ma ONG kinan da za su kawo da Macron ya ci. Ya yi zance na ONG na taimako, sai dai Najeriya ta taimaka ma Faranshi, ba Faranshi ta taimaka ma Najeriya ba. To mi za ku yi da Faranshi? Mi Faranshi za ta muku? Najeriya yanzu in har tana so ta yi maganin ta'addanci, ta kawo ƙarshen shi, wanda na ce da hannun 'yan gwamnatin Najeriya nan ta'addanci yake ci gaba, da su je su ga Rasha makamai ba an tura Isufu Tugga ba wani lokaci. To hal yanzu ban gaba komai a Najeriya, ana ka drones, ana kawo waye waye, ba sa so a yi maganin ta'addanci ne. Inda suna so a yi maganin ta'addanci, sansanin runduna ta sojoji za a ɗauka. In bataliyon na Kaduna za a ɗauka, babbar rundunar Najeriya ba a Kaduna take ba, a ɗauko bataliyar wannan ta Kaduna a kawo ta ajiye ta a Sokoto. In dai shugaban na kirki ne kuma iya san al'umma shi, shekara kusan 13 ake kashe wa'annan arewacin Najeriya nan, Zamfara, Birnin Kebbi, Sokoto. In runduna bataliyon kin Kaduna za a ɗauko, sai a ɗauko bataliyon kin na Kaduna a kawo shi a ajiye shi a nan. Bayan magani ba a ji ɗuriyar wani su Bello Turji wani kankanan ko bataliyon suka zo daga wata ƙasa, runduna ta Kaduna in ta zo wallahi za ta fatattake su.
Kenan ba ai ba niyyar ai eradicating kin wannan terrorist kin ne. Su ma suna samun wata gajiya daga cikin bara gurbi na 'yan gwamnati. Malamai da a Najeriya sun faɗi haka. Da yawa daga 'yan siyasa suna zargi da hannun da yawa daga bara gurbin 'yan siyasa a ciki. Wannan 'yan Najeriya suke faɗan haka. Kuma na ga muku, ni ɗan Najeriya ne, fashin bakin da nake a na ɗan Najeriya nake, ba ɗan Nijar ba, kusa da akan ku a haka nan. To, da haka wannan shine abubuwan da ake so suke kulla da Macron da Tinubu. Da Macron da Tinubu abin da suke kulla kenan. Wannan ONG in sun kawo, 'yan ta'adda ne za su kawo. Su ƙara yamutsa wannan arewaci na Najeriya, kuma a cikin project na a tarwatsa arewacin Najeriya, a biya ma wancan buƙata da suke so na raba Najeriya. Kenan arewacin Najeriya in ta tarwatse yanzu, in ya so wancan ɓangaren wanda suke gani su ne suke so su gada ma gurin, kuma su ma daga ƙarshe su zo su yaƙe su. Haka suke Turawa. Yanzu ba kun ga abin da ke faruwa ba? To yanzu mu dawo kwam, lokaci na tahi. Eh, lokaci na tahi. To wannan shine abin da duka Tinubu da shi da Macron suke kitsawa. Sai magana a game da Syria. Wannan Syria kun gani dai, kamar yanzu yadda na ce muku, akwai acto acto da dama a cikin wannan yaƙi na Syria. Wannan yaƙi na Syria tun da aka fara shi a 2011, bayan nan da aka fara shi 2011, an so a hamɓarar da Bashar al-Assad. To amma Allah ya ce kwanan shi suna gaba. To amma a yanzu wannan yaƙin ne suka maido, suna so su zo su yi achever kin shi, suna so su zo su yi terminating kin wannan abin ne kin kudirin da suke, mummunan kudirin su na sun ga sun hallaka Bashar al-Assad, sun tarwatsa Syria. To yanzu Syria tana nan suna nema su tarwatsa ta. Yanzu 'yan ta'adda ne na Al-Qaida, su ne Abu Muhammad al-Jilani ake ce mishi, shine shugaban 'yan ta'adda waɗanda ake ce ma wai gashi da suna HTS. HTS shine Hayat Tahrir Sham. Hayat Tahrir Sham Alƙa'ida ce, ita ce ta koma Hayat Tahrir Sham, suna kawai aka sake mata dan a ɓadda ma 'yan kallo sau. Hayat Tahrir Sham Alƙa'ida ce. An-Nusra ISIS ce. Su ne a ce yanzu ISIS ce ake so a kawo mulki.